بسم الله الرحمن الرحيم.
فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 2 ga watan 3, tun Rabiul Awwal kenan, a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 miladiya shekara ta 2021. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin nan na Shekhin Malami Abil Hassan Ali ibn Muhammadi Al-Mawardi, littafin da ya tsara game da tsare-tsaren mulki a musulunci. ‘Yan uwa musulmi, muna babi na 12 wanda yake magana game da fai'i. Yana magana game da fai'i. Mun ji abin da ake ce ma fai'i, mun ji kuma a matsayin wanda aka sa ya tattara fai'i, dukiya al'umma, baya halatta ya yi babakere da handama da nuna isa ta lokacin da zai azartar da kawai kan shi da 'yan uwan shi. Mun ji abin da ya faru karatunmu na satin da ya gabata da Sayidina Umar da shi da ɗansa Abdullahi Ibn Umar na wajen yanka mashi haraji ko kuma fai'i wanda ake rabawa. To har ba mu gama wannan fasalin ba, za mu ci gaba a shafi na 176, 176, faragarab na ƙarshe, ko mu ce layi na ƙarshe. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wala yajuzu, baya halatta, lil imami an yu'tiya auladahu min malil fai'i li'annahum min jumlati dhurriyyatihi ad-dakhilina fi ata'i, wa amma abiduhu wa abidu ghairi fa in lam yakunu muqatilatan fanafaqatuhum fi malihi wa mali sadatihim. Mala ya ce har wa yau ya ƙara faɗa cewa baya halatta ga shugaba ya ba da dukiya ta fai'i ga 'ya'yan shi, saboda 'ya'yan shi suna cikin jumlat waɗanda ake ba shi allowances na matsayin zuriyar shi, family ɗin shi. Ashe shi shugaba, idan aka zaɓi shugaba, albashin da za a bashi wanda zai ishe shi da shi da family ɗin shi. Don haka 'ya'yan shi suna ciki, 'ya'yan shi waɗanda har wa yau suna ƙarƙashin shi, amma da sun balaga ba su ƙarƙashin shi, abin nan hukuma za ta yi ta kinkiya ɗinsu kamar da take yin na 'ya'yan kowa, amma suna ƙanana, to suna cikin zuriyar shi wadda shari'a ta yadda a kula da su. Ya ce amma bayan shi da bayan wani, duk da cewa ba su da 'yanci, to suna cikin har wa yau, in dai ba suna cikin mayaƙa wanda za a kasa rabo a basu. Kun san idan aka je yaƙi, ba wai bayi ba, duk wanda ya participating, kai hatta da doki da dabbobin da aka yi amfani da su, su ma suna da nasu kaso. Don haka idan aka je wajen jihadi, wanda yake da abin hawa za a fitar da nashi, shi ma abin hawan nashi Raƙumi ne ko doki, shi ma za a fitar mashi, saboda gudunmuwar da wanda yake akan abin hawa zai iya badawa, wanda yake ƙasa ba zai iya ba da ta ba. Dawaki waɗanda aka wa training wajen jihadi, wajen yaƙi, su ma suna taka tasu rawa, suna iya bankaɗe maƙiyi, suna iya bankaɗe abin nan, su ma su yi faɗa da dokin wa'ancan abokan gaba. Kun gane ko jama'a ko? Ya ishe mu misali, ko nan masu abin nan na polo, a masu dawakin polo, ai shi bayan iyawan mahayin wanda yake sama, shi ma dokin na polo ɗin yana da rawar da yake takawa. Haka ne ko ba haka ba? To ya take kenan idan a ce ka iya kuma dokinka shi ma ƙwararre ne, kaga nuran ala nur. To haka wajen jihadi, ga ka kai dai ka iya, jarumi kake, baka da tsoro, kana da ƙwarewa, sannan kuma har wa yau kana da doki wanda shi ma ƙwararre ne. To don haka shi ma ana yanka mashi dukiyar da ake ba da, ake raba wajen jihadi. Ya ce to su wannan in ba su yi jihadi ba, dukiyarsu tana cikin, amma idan su yi participating za a ba su wannan, sai masu gidansu su karɓa. Kamar da dawaki, su ma waɗanda suke dawakin su za su ɗauki dukiya, amma za a ce wannan dukiya ta doki ce. Haka shi ma bawa za a ce wannan kason na bawa wane ne, don haka sai mai gidan shi ya ɗauka. Ila kun gane abin da ake nufi. Malace in kanu muqatalatan faqad kana Abubakar radiyallahu anhu yufridu lahum fil ata'i wa lam yufrid lahum Umar radiyallahu anhu, wa Shafi'i rahimahullah ya'khudhu fihim biqawli Umar radiyallahu anhu. Yace amma idan sun kasance masu yaƙi, Sayyidina Abubakar ya kasance yana ba su, a ijtihadin Sayyidina Umar bai ba su. Wannan shine kuma ra'ayin da a Imam Shafi'i ya ɗoka. Walakin tuzadu sadatuhum fil ata'i li ajalihim, li'anna ziyadati al-ata'i mu'tabaratin bi hali dhurriyya, fa in ataqu jaza an yufrada lahum fil ata'i. Amma duk da cewa Sayyidina Umar ya tafi akan cewa ba a ba bayi nasu allowances, duk da haka ya yarda da cewa waɗanda suke da bayan ana ƙara musu a cikin me? A cikin nasu kaso. Me bambanci Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar wajen magana ta bayi? In kana da bawa ya je wajen jihadi, Sayyidina Abubakar zai ba shi kaso kamar da ake ba kowa. Sayyidina Umar bai ba shi particularly nashi bawa, amma wanda yake da bawan nan yana ƙara mashi daga cikin kason shi. Kun gane ma'ana? In kuka duba a kusan abin ne somehow mu ce technical, a ba a baka ba direct aka ce gana shi, amma dai an ƙara maka saboda bayanka da kake da su wanda ka zo da su suka yi participating. Mala ya ce akwai hujja. Yes, hujja ta haka shine matsala ce ta ijtihadi. In baka manta ba, a can baya an yi magana akan cewa matsalar raba fai'i matsala ce wadda discretion ne na shugaba, amma matsalar zakka ita kuma shugaba bai da wani iko, saboda Allah shi ya jibinci mai rabawa da kanshi, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakina. Amma shi fai'i ijtihadi ne, ƙoƙari na shugaba, shin ya dace a yi wannan ko bai dace a yi wannan ba? Akwai bambanci tsakanin issue wanda yake da nassi da issue wanda yake da jihadi, yake na ijtihadi. Misali, har duniya ta nade, har duniya ta nade, idan mutum yawa wani ƙazafi, bulala 80 za a yi mashi in aka tabbatar da shaidannu da mi da mi da sauransu. Wanda ya yi zina in bai taɓa aure ba, bulala 100 za a yi mashi. In ya yi zina za a jefe shi in ya taɓa yin aure. To amma abin da bai da nassi aka bar ma alƙali ko shugaba ya yi ƙoƙarin shi, to nan ijtihadin shi zai zo. Shin wannan laifin da ya yi, me ya kamata a wa irin mai wannan laifin? To misali, mutum ne ya zo a kotu, Alƙali ya kira shi bai zo ba, aka koma aika mai sammaci bai zo ba, har aka aika mai sammaci sau uku bai zo ba, alƙali ya saka 'yan sanda su je su kawo shi kotu da ƙarfin tuwo. Aka yi mashi hukunci, bayan an yi mashi hukunci aka same shi ga da laifi. Shi kuma wannan ana aika mashi sammaci ya zo, kuma ya ba da cooperation, ya ba da haɗin kai, bai wahal da kotu ba, bai wahal da alƙali ba, bai wahal da kowa ba, ba a kashe kuɗin gwamnati ba, ba a yi je in dawo ba. Ƙila ma a ƙarshe confessing ya ce wallahi ya san haka. Kun gane ko jama'a ko? To kaga wajen zartar da hukunci, abin da ya zama na alƙali na cewa ƙila kuɗin shi ne, kuɗi ne yake ake bin ka. Da wancan wanda ya wahal da kotu, sai da aka yi bi hanyoyi aka kashe kuɗi sannan aka gano cewa lalle ana bin shi kuɗi. Da wanda ya zo ba a yi amfani da komai ba, ana kiran shi ya zo kuma ya ce lalle haka ne. Da Allah idan alƙali ya tashi yanke hukunci, in ya ce wancan mai taurin kai shi kawo lalle duk wata zai kawo 50,000, kaga wannan wanda ya ba da haɗin kai, ƙila abin da za a ce ya kawo duk wata ya kawo 10,000, in kuma wata matsala ta faru ya zo ya yi bayani. Saboda mi? Saboda how he conducted himself game da mi? Game da shari'a. To don haka shi matsala ta discretion na alƙali, ana duba circumstances da kuma nature ta case ɗin a zartar da hukunci. Mun sha faɗa a nan. Akwai wanda idan ya yi wani laifi ba a yi mashi duka. A kan makum Allah, Allah ya tsare, a ce wani mai sarauta ya yi laifi aka kai shi kotu. In dai wannan hukuncin ba nassi gare shi ƙarara ba, discretion ne na alƙali, mai sarautar nan da wahala alƙali ya ce a tuɓe shi a yi mashi bulala na ladabtarsuwa. Ƙila alal aƙalla abin da zai alƙali zai yi mashi in ta yi wuta wuta ya ce ya yi suspending ɗin shi daga sarauta, ko ba haka ba? A can da yadda ake yi sadda rawani yana da daraja, alƙali bari yake sai an shigo kotu sai ce a dawo baya kawai sai a buge mashi rawani. Kwaɓe mai rawanin nan kawai ya ishe shi, ya isa musguna mashi. To kaga yanzu shi kwaɓe mashi wannan rawanin an riga an gama wulaƙanta shi, an riga an yi mashi abin da ya isa ladabi gare shi. To yanzu da za ka samu wani ɗan tasha jama'a yanzu yana saye da rawani, yanzu irin ƙasashen Larabawa za ka samu hayan tasha suna sa rawani, rawani al'ada ce gare su. Don ka kwaɓe mashi rawani wani abu ne zai san ma an yi? To don haka ashe shi discretion ya na shugaba. Sannan akwai ƙa'ida wadda muka sha faɗa, tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Ana zaton policies da shugaba ya zo da su, ana zaton da saboda maslaha al'umma ya yi. Mahi yawa shugaba duk ya zo da wani policy, to wannan abin da ya yi na cewa a ba ne kaza, a ba ne kaza, to shi yasa ana bar ma shugaba in dai ba ya fito ƙarara ba zalunci ne. Kun gane jama'a ko? To wannan shine tambaya an saka. Kun gane abin da nake nufi? Allah ya samu dace. Waya juzu yana halatta an yufrida linuqaba'i ahli al-fai'i fi atayahum. ولا يجوز أن يفرد لأمالهم لأن النقباء منهم والأمال يأخذون أجرا على عملهم. Yace yana halatta ya a saka ma shugabannin masu fai'i a ba su kyaututtuka a cikin wannan fai'i a fitar da hakkinsu. Sai dai baya halatta ma'aikatan fai'i waɗanda suke aiki na fai'i bayan an biya su sannan kuma a koma ba su abin nan, saboda su wannan aikin su ne kawai. Me yake nufi da nan? Misali, mu ba da misali a ma'aikatan revenue. Ma'aikatan revenue za a yi setting aside na ga salarinsu.
Bayan an fidda salary ɗinsu na matsayinsu na ma'aikata, an duba ƙila salary and wages, sun duba wanda suke collecting ɗin revenue, ya kamata a ba su kaza, a ba su kaza. To sannan idan an ba su, ba a zuwa kuma a koma tusa musu a ce kuma cikin wannan revenue ɗin da za a ba al'umma su ma a sake ba su. Kun gane? Saboda me? Saboda tun farko kafin a fitar da allowances ɗinsu da salary ɗinsu, an yi considering ɗin me? An yi considering ɗin halinsu, an yi considering ɗin cewa ai su revenue collectors ne, suna me ake cewa, suna generating ɗin kuɗi, don shi ne aka ba su wannan kuɗin. Wala Allah waɗanda ba su kai aikinsu ba, ba za su samu wannan ba. Ko a yanzu idan muka duba irin yadda namu yanayi yake nan, wanda suke aiki a wurare inda suke kawo kuɗi, ai sun albashinsu ya ɗara waɗanda su ba generating kuɗi suka yi, wakila kashe kuɗi kawai suke. Yanzu wanda yake FIRS da wanda yake ƙila custom officer bai ɗai da wanda shi aiki ne kawai yana yawa, kuma aikin da yake yi kamar yanzu irin aikin malamin makaranta, duk da cewa ba su yi considering ɗin wannan ba. Malamin makaranta secondary school, insha Allah aikin da yake yi ja, duk wanda ya sa abin ake ce makaranta suwa, ya fi aikin wani wanda ke aiki irin su FIRS wahala. Amma idan ka bincika, makaranta ɗaya suka je, digiri ɗaya suka yi, NYSC har gari ɗaya suka yi, Abuja duka suka yi. Amma shi wannan ana biyan shi a wata, ana biyan shi 67,000 misali, shi kuma wancan ana biyan shi 140 kila ko 190, 190. Saboda mi? An duba kai ya kamata wanda suke tara kuɗi, shine malam ke magana nan, ya kamata a yi consider wannan abin. Saboda shi wa mai tara kuɗi yanzu ko a bankuna, akwai bankuna, ban sani ba ina banka su yi mana bayani, akwai wani allowances da ake badawa na sati-sati ga irin cashiers waɗanda suke suna mu'amala da kuɗi yau da gobe. To inda babu, akwai wani a ina ganin kila yana nan, ban faɗin sunanka, amma ana faɗin ilimi don mutane su ƙaru. Shi yana da abin nan na POS, abin da shi ke gaya min, duk a sati waɗanda suke POS ɗin yana ana ba su allowances, ko sun ce ba su so, sai an kai wata sai ce bai yadda ba, za a baka kuɗinka na sati, in ka ga dama ka je can ka abin nan. Saboda me? Saboda ya fahimci cewa duk wanda bai karɓa kuɗin nan a sati, da wahala ya kai ƙarshen wata bai taɓa mashi kuɗi ba. Kun gane ma'ana? To wannan shine duk mai mu'amala da kuɗi ya kamata ko shi a bashi. Ai akwai haƙƙul aini, abin da ake cewa ba kuɗi ba da ya zama sun shiga rayuwa, ko abinci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi da yawa ka ba makwabcinka, kamshi fa kawai ka ji, balle kuɗi suke da ɗoka rai. Haka ku da kuke mu'amala da duk wanda yake da ɗan kasuwa kan ma'aikacinka yana mu'amala da kuɗi ga su yana gani, to kada ka ce sai ƙarshen wata ka bashi. Wahala abubuwa za su yi ta faruwa. Wal Allah kila wannan shi yasa da yawa ma'aikata, ko kuma wasu, ban cewa da yawa, a banki kake ganin wasu suna zaga kuɗi, saboda suna ganin kuɗi suna kamar wahalar banza suke maka. Wani ya zo ya cire mai 3 million, ya cire mai 500,000, ya cire ma abin nan, kuma albashin shi duk a wata gaba ɗaya irin wannan cashiers ɗin kila bai wuce 90,000 ba. To don me ba zai riƙa zaga kuɗi ba? So da kake zuwa banki, musamman irin mai masu kuɗi wanda ba su da lokacin cire kuɗi, ko da ke yanzu ya zama abin nan cashless banking, amma har yanzu ana karɓa kuɗi. Da mutum ya zo ya karɓi kuɗi, in ya duba wannan rafa babu 2,000, nan babu 500, nan babu kaza, duka an ciccire. Ina mamaki wanda kyamarorin nan da suke abin nan ba a ganin lokacin da suke cire su. Kana zuwa ka karɓi 500,000, in ka yi sa'a ka samu abin nan kila 7,000 sun ɓace cikin zara. Da bankuna suna ɗan yin wannan da kyautatawa, to sai ka gani wannan ra'asu maliya da ake cewa capitalism, Wai yanzu a bankuna sai kaga waɗannan cashiers ɗin wai ba ma'aikatan banki ba ne. Kaji wata tsabagen cuta. Cashiers ba contract suke yi, su babu ransu da ainihin Mother Bank ɗin. Wani haka, wani haka, haka an ka yi, wai haya an ka ɗauko su. Ko kusa ana haka ba? Jama'a, ko haɗa mana kada mu tafi akan abin nan. Nasa akwai ma'aikatan CBN nan, akwai bankers a nan. Ashe ba a yi lokaci ba, in ma yanzu an rectifying ɗinsu, ba a yi lokacin da cashiers ba na banki ba ne, wani banki, wani kamfani ke biyan su. To kaji, to kaga sai su yi ta abin nan, ba su da wannan bankin, ba su da wannan ma'aikatar a cikin rayuwarsu. To don haka dai a taƙaice abin da yake faɗa nan, idan waɗanda suke mu'amala da tara kuɗi da raba kuɗi aka fitar musu albashinsu, cikin albashinsu already an yi considering ɗin cewa masu ansa kuɗi ne, don haka su allowances ɗinsu daban yake. To bayan an yi wannan considering kuma ba a sake dawo a ƙara musu. Kun gane ko jama'a ko? Ma'ana yanzu da gwamnati za ta zo ta ce to yanzu dai an gano 'yan ƙasa suna cikin wahala, ba ma'aikatan gwamnati albashinsu bai isa su, mina ne bai isa su. To yanzu duk waɗannan waɗanda suke first class agency bai kamata su karɓi wannan kuɗin ba. Ashe irin wannan kuɗin da ake biya Money Bank da ya sunan su, wannan kuɗaɗen da ake karɓa, according to wannan fahimta, according to wannan magana ta addini, kai ma'aikacin CBN, wannan kuɗin da ake rabawa bai kamata ka karɓe su ba. Kun gane? Ma'aikacin FIRS, kuɗin nan da ake rabawa bai kamata ka karɓe su ba. Su DPR ɗin nan, saboda me? Saboda gwamnati already ko da ta yi abin nan ta bambanta ku da sauran ma'aikata. Shi malamin makaranta zai je ya karɓa. Ina malami ba ne yake ce haka. Kun gane ko jama'a? Malamin makaranta ya je ya karɓa. Mu ɗin ba nawa kai na fatawa ba. Sai ka je gwamnati ta da wani scheme na mi da sauransu ake CBN, kana da fatawarka, in za ka je ka karɓa, kai ma talaka kake. Amma duk wani mai aiki babban ma'aikata, according to wannan, bai kamata idan aka fitar da kuɗi wanda ake raba ma al'umma gaba ɗaya ba, shi ma ya ce yana daga, saboda already kafin a raba an yi considering ɗin nashi situation. Magana ta fita? Na'am. Kamar CBN da NNPC, mala ya ce su ma generating agency ne ko? Su ma NNPC da wa? Da custom kila ko? Eh, to ma'ana dai kuɗin nan da ake rabawa, Malam Musa, ba ni sunayensu, kuɗaɗen nan da ake rabawa, eh, suna sal ɗin nan, masu raba na sal, eh, upfront. To ashe duk ma'aikatan waɗanda suke bai kamata su karɓa ba, saboda already gwamnati ta yi considering ɗinsu. Dan ana magana ta addini muke magana, ko gane ko? Ba maganar Najeriyanci ba. Najeriyanci ne za ka ga waɗannan suke ma amfana da shi. Allah ya samu dace. Ta wa yajuzu an yakuna amil al-fai'i min zawil qurba min Bani Hashim wa Bani Abdul Muttalib, wala yajuzu an yakuna amil as-sadaqati minhuma idza arada sahamuhu minha illa an yatatawwa. Yace ya halatta wanda ke aikin tara fai'i ya zama cikin wannan alil baiti, su ne Bani Muttalib da Bani Hashim, saboda already ya halatta su ci wannan, amma bai halatta su kasance cikin ma'aikatan zakka, saboda su ba a yadda su ci zakka ba. CD sidawa ɗin nan ko sharif da ake cewa na haƙiƙani na ƙwarai, ba na jabu ba. Kun gane ko? Ya halatta a ɗauke su aiki kuma a biya su daga wannan kuɗin, amma ga harkar zakka bai kamata su ba su aiki wannan dan za a biya su daga cikin wannan kuɗin aikin na zakka, sai dai in za su yi taɗawu'i. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine la'anna Bani Hashim wa Bani Abdul Muttalib tahrumu alaihim sadaqat, saboda wannan dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim da Banu Muttalib, ya haramta gare su cin zakka. Wala ya haramu alaihim alfai'u, amma fai'i halal ne gare su. Wala yajuzu amil alfai'i an yaqsima ma jabahu illa bi iznin. Hakanan wanda ke tara fai'i baya halatta ya raba wannan fai'i sai da izini.
Amma amilin zakat, wanda ke karɓar zakka, ya halatta ya raba zakka. Kun gane ko jama'a? Jama'a, ya kamata wannan al'amari na zakka ɗin da al'amarin addinin mu, wallahi ya kamata mu mai da hankali ƙwaran gaske. Sai ka yi mamaki irin yadda mutane wasu aka ba su fatawa daban-daban ta tashin hankali ma game da zakka. Kuma kun san zakka ɗin nan jama'a ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne. Jiya ne ko shekaran jiya wata fatawa ta zo min akan wani da aka ba wata fatawa game da zakka. Na yi mamaki. Kuma shi ya yi shekaru yana fitar da zakka akan haka. Haka yanzu ma da zan zo kafin ina cikin mota sai da wani bugo min magana akan zakka. Jama'a, wannan five pillars of Islam ne fa zakka fa. Amma a ce mutane ba su abin da wajibi ne, wallahi sanin ilimin zakka jama'a ba fardu kifaya ba ne ga duk mai kuɗi. In dai baka da kuɗi, talaka kake, to sanin ilimin yadda ake fitar da zakka is collective knowledge ne, collective responsibility ne. Amma once ka zama ka samu kuɗin da za ka fitar ma zakka, to ya tashi daga fardu kifaya, ya zama wajibi ne ka san yadda za ka fitar da zakka. Don haka jama'a, bai kamata a riƙa wasa ba da al'amari na zakka ɗin nan ba. Ya kamata mutane su kula ƙwaran gaske ya ake fitar da zakka. Wannan zakka da kake da ita, wace irin zakka ce? Shin kuɗin nan da na aje na salary, an ce eh, salary bai da zakka, amma yanzu akwai wanda ba su cin salary, idan kuɗin su duk wata zai zo su shiga account. Wani wanda ya ce min shi shekara 8 bai taɓa cin salaryn shi ba. Shi abin da, yes, abin da kawai yake ya duba ya gani ya zo, saboda ya san halaliya shi ne. Shin salaryn ya shiga shi kenan, bai taɓa ba. To kaga wannan wanda ya shekara 8, ai salaryn shi ya isa ya kai nisabi. Kun gani ko jama'a ko? In dai salary yana shiga ba taɓa shi kake ba, shekara 8 ya isa ya kai nisabi. To yana kai nisabi, daga ranar da ya kai nisabi, a ce yau 8 ga watan 6, next year 8 ga watan 6 za ka fitar mashi zakka. Amma wani sai ya tafi, a'a, an ce salary bai da abin nan, yana tare salary fa, amma wai an ce mai salary, ai nan ya tashi daga salary. Kai ba talaka ba ne. Dama wanda bai fitar da zakka wanda yake fakiri da miskini. Duk ko wanda ya zama shekara 8 bai riƙa albashin shi, kai bai taɓa albashin shi, kai ka san ba talaka ba ne. Ko jama'a, ba talaka ba ne. To don haka ashe idan salaryn ka ya daɗe ya kai nisabi, kana tarawa, kana tara har ya kai nisabi, dole ka fitar mashi zakka. Jama'a, waɗannan abubuwa ya kamata mu kula da su ƙwaran gaske. Ina ga ya kamata ga hukumar Annur ta shirya ko dai seminar ko wani ƙwarya-ƙwarya abin nan na sanin yadda harkar zakka ɗin nan take, saboda gaskiya akwai tashin hankali. Mutane da yawa wallahi ba su san ma dukiyar da ake fitar ma zakka ba, ba san wadda ba a fitar ma ba, ba san wadda yanzu yanzu zaka fitar mata ba, ba san wadda sai ta shekara ba, ba san. Ya kamata wannan ilimin ya zama a wayan ma mutane ilimi sanin wannan, kuma su ne maudu'an da ya kamata mutane ya zama sun wanda yake attached to yau da gobe na rayuwarsu da kuma addininsu. Da yawa wasu taruka da ake yi, wasu maudu'ai da ake yi, sai ga ba su ma da direct alaƙa da rayuwar ɗan adam. Wasu maudu'ai da ake yi, ba ina nuhin nan ba, a'a, general sai ka gani is irrelevant, ba su da wani relevant. Amma yanzu zakka, waƙafi ɗin nan, na san ƙwarai hukuma Annur suna ƙoƙari na abin nan matsala ta waƙafi. Ya kamata a ce masu arziki suna da waƙafin da suke yi. Yanzu jama'a, irin yadda Saudiya kansu ya waye ƙwarai ga waƙafi. Waƙafi wannan zakat and endowment, mun sha faɗa cewa duk mafi yawan gidajen nan da kuke gani zagaye da Ka'aba duk waƙafi ne. Kuma mafi yawan malamanmu duk a irin wannan dukiyar suka yi karatu. A wannan proceed na waƙafi, wani zai ce ga gidan shi, ga dogon gida Duk abin da proceed na wannan abin nan a riƙa ba ɗalibai waɗanda ba su da shi, ko a riƙa sponsoring ɗin ɗalibai. Ko ka zo yanzu irin jami'a Islamiyya ta Madina, za ka iya zuwa ka abin nan library inda ake sayar da littattafai, bookshop, sai ka sayi littafi wanda kake so, sai a ce maka ai wannan littafi nawa yake, ka gani kuɗi ka biya, sai kaga an dawo maka da rabi. Sai a ce ai wani bawan Allah ya ce duk mai son duk wanda ya sayi littafi a bashi discount na 50%. Ni na sha an yi sha min haka, ni ko ba ma Saudiya na yi karatu ba. Kun gani? To amma nan ba a yi, ba a waye da sanin waƙafi ba, sai a zo ana ta yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Don haka jama'a, ya kamata lalle a yi ƙaimi lokaci bayan lokaci. Wannan hukuma mai albarka ta Annur ya kamata su yi ƙoƙari a riƙa waɗannan maudu'an wanda suke da abin nan, saboda akwai masu arziki, akwai wanda yana hisredi na ya ba da amma bai sani ba, bai san ya zai yi ba, ko bai da amintaccen hannun da zai ba da. Zakka, ya za a fitar da zakka? Shin haka dai ka fitar da zakka yayi ko bai yi ba? Akwai wanda ya ce matar shi yake ba, kamar da muka yi magana kwanan baya, su 'yan kasuwa wanda suke ba da abin nan su da gangan suke, amma shi with good faith shi ya ɗauka ana ba abin da matar shi yake ba zakka. Kun gani ko? Ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Allah ya samu dace. Ta ya ce wa yajuzu al-amil sadaqati an yaqsima ma jabahu bi ghairi idhn ma lam yunhan anhu. Ya halatta ga mai tara zakka ya raba zakkat matuƙar shugaba bai ce mai kada ka yi ba. Kun gane ko? A aiki da muka baka kawai ka tara, amma rabawa ba naka ba ne. To in ba a sa mai wannan sharaɗi ba, babu, yana iya rabawa. Lima qaddamnahu min sarfi mal al-fai'i an al-ijtihad al-imam wa masrif as-sadaqa nassun bil kitabi. Kaga maganar da muka yi ko? Yace saboda maganar da muka yi na cewa dukiyar fai'i ta ta'allaka da ijtihadin shugaba, ita kuma dukiyar zakka ta ta'allaka da nassi na alqur'ani. Duk abin da yake da nassi na alqur'ani, all your hands are tied, baka da wani abu sai dai ka yadda Allah ya ce. In baka yadda Allah ya ce ba, to ka san bai yi ba. Amma shi ijtihadi, in tunda babu nassi, ko kayi kuskure, ba wai ma zunubi ba, kana da lada. Kun gane bambancin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan alƙali yayi hukunci, idan mutum yayi hukunci, yayi ijtihadi, yayi daidai, yana da lada biyu, ladan yin ijtihadin shi da ladan yin daidan shi. In yayi ijtihadi yayi kuskure, yana da lada ɗaya, bai da zunubi. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Don haka lada guda yake da ita. To amma in abu mai nassi fa, mutum yayi kuskure, yayi ganganci, dan ba a ce mashi kuskure, shi na me na farko abin nan bai yi ba, mutum ne ya ɗauki zakka ya ba wanda ya tabbatar da bai cancanci cin zakka ba, ya bashi, yayi son rai, ba ta yi ba, kuma yana da zunubi. Saboda mi? Saboda ga yadda Allah ya ce ayi. Kun gane ko jama'a ko? Ta. To ina ganin a minti nawa muke da shi kafin sallah? In akwai tambayoyi muna ya kamata mu tsaya a nan. In babu tambayoyi sai mu ci gaba mu ƙarasa fasalin. Akwai tambayoyi? Da sauran minti 5. To ina ganin sai mu yi haƙuri mu tsaya nan, saboda za mu shiga cikin wasu siffofi na ma'aikacin mai ba da zakka. Jama'a, ku duba irin yadda ake bin dalla-dalla, kuma waton mutanenmu ne kawai ko kuma rashin sani aka ƙawantar da addini. Wallahi duk mai karanta littattafan fiqhu da littattafan addini in general zai ga suna da kyakkyawan tsari na daga wannan, suna kyakkyawan tartibi, sequence, daga wannan sai wannan sai wannan. Ka duba littattafan fiqhu, ka duba yadda suke yi. Ka duba Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, irin yadda ke tsari littattafan shi. Wane littattafan mu na da? Wannan kuma fiye da shekara 1000 aka yi wannan. Fatar Allah ya samu dace. Tambaya, na'am. Wa alaikum.
Mutum yana iya ba ƙanwar shi ko yarsa zakka wadda take gidan aure?
Eh. Eh.
Ya ko ƙanwa suna iya ba ta zakka?
Wadda take gidan aure. Mutum yana iya ba yayar shi ko ƙanwar shi wadda take gidan aure ko ƴar shi, yana iya ba da ansa, yana iya ba da.
Kun gane ko jama'a ko? Yana iya ba su, sharaɗi ya zama da ita da mijinta duk ba su zama mai liability ba, shi ke ci da su. Kun gane ko? Sun zama ba su da dama ba su da hagu, kai har sun dawo ƙarƙashin shi kawai. Shi kai aika musu abinci, shi ke abin nan, kai kan gaba ɗaya suna ƙarƙashin shi, shi ke ci da su. To wannan bai ba su. Kun gane ko jama'a ko?
Sai ta biyu.
Eh? To. Malamai ma suka ce badawa da mutum ya ba a ɗan uwan shi sadaka abu biyu ne. Gashi ya yi da zakka kuma ƙari ne na sadar da zumunci. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya samu dace. Amma wajen da kafin abin nan, kafin mutum ya ba wani ɗan uwan shi ko abin nan, ya duba ya gani haƙiƙani yana da buƙata. Mun gane ko? Kada ƙanwarka matar gwamnan garin ku ce, haba, ka ce kuma za ka ɗauki zakka ka bata. Ai ba kyauta ba, eh?
Malam, ƙanwar nan sai ya zama na mijinta ya rasu, tana da 'ya'ya, kuma kai kake ɗan taimaka musu na harkar ɗan ciyar wannan.
Eh. Eh. Eh.
Ba wai dole ba ne sai ka ci da su, amma kana taimaka musu.
Eh. Yayi, ya ce tana da ‘ya'yan mijinta ya abin ga aibu na farko ba wajibi ba ne ka ci da su. Mun gane ko? Kuma ba 100% kai ne cin su da shan su ba da maganin su, don haka still dai ya halatta ka ba su zakka. Mun gane, amma dai ina ƙara nanatawa cewa tabbatar da cewa sun cancanci zakka, faƙirai ne ko miskinai. Kun gane ko? In ka ba su zakkan nan, na farko da ita da mijinta ƙila kuta yomin ne. Kullum sai an fita ake samu, shine fakiri. Miskini in yanzu suka kulle gidansu, abincin da suke da shi da buhun da suke da abincin da suke da shi baya isa su har shekara. Kun gane ko? Kun ga da yawan mutane masakin ne. Jama'a ko babba jama'a wani ne mutum nawa ne in ya rufe gidan shi ba abin da ya shigo. Ba ina nufin an ba, ina nufin general mutane. In ya rufe gidan shi wallahi ba ne ke cin shi ko wata ɗaya. Balle ma yanzu ake kuta yau min. In kana son ka gano haka nan, je Asabar. Asabar mafi yawan ake cefane. Ai ba komai ba ne, mutane ba su iya cefanen shekara. Wani zai ce ai kayan miya ne ake sha da abin nan, wani har shinkafa yana siyowa. To don haka wani malami ke faɗa cewa inda ake gane miskini wanda bai iya affording ɗin ya aje abinci duk ko kullun ko sati-sati duka sai ya je ya sayo, saboda bai iya sayan, ƙila yanzu bai iya aje shinkafa irin wannan buhu 50 kg. 50 kg yana guda nawa ke wa mai mata biyu? Ko da ke ce mai mata guda, mai mata guda, mai mata guda shekara da 'ya'ya biyu. Eh? Ai ba shinkafa kawai ake ci, eh? Ƙila buhu uku ko biyar ko? To bai da ƙarfin aje buhu biyar da taliya kaza, to kaga miskini ne, ana iya bashi zakka. To. Na'am. Eh? Ai, bari mu sai mu zagayo insha Allah. Na'am.
Kamar irin malamai da suke hidima a gida, su ka saba duk shekara kana ba su zakka.
Eh. Eh.
Kamar liman ne da ladan haka limamin sallah.
Eh. Ta.
To wannan shekarar sai ka ba ka dai saba ba su duk shekara. Ya halatta ka tsallake suka rabu da su ka bayar da wasu abin nan?
Ai babu dole. Wai wanda ka saba ba su zakka, kila ma gidanka cikin ma kila malamai ne ko abin nan yake, ban so ma in faɗi malamai ba. Kun gane ko? Sai wata shekara ka tsallake su baka ba su ba. Ba laifi, ba wanda ya ce lalle tentatively dole sai ka ba wani. Kun gane ko? Dole sai ka ba wani, amma dole sai ka ba miskini, dole sai ka ba talaka. Amma wane in particular da sunan shi wani babu abiga. Don haka kana iya ka bashi wannan shekara, kai ma in fact abin da wasu suka ce ana son ka ba mutum zakkar da ma wata shekara ba sai ka sake bashi ba. Ya shiga kasuwa shi ma. Kun gane ko jama'a? Don haka babu dole. Na'am, bismillah.
Malam, abin da ya kamar abin da ya shafi haddi haka kisa, sai shugaba ya ba da prerogative of mercy a kai.
Eh. Na'am. Eh.
Wannan ya halatta?
A'a, ga musulunci babu shi. Wai abin da ya zama haddi shugaba ya ba da wannan masi din na abin nan abin gan shi, nice babu shi. An zo wata mata ta yi sata lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo Sai aka aika Usama. Kun gane ko? Bin Zaid. Aka ce ya je ya roƙa alharma wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda ita ɗiyar babban gida ce. Mun Allah kada a gutsure mata abin da zai zama babu daɗi da sauransu. Annabi ya ce to don me sai da kuka zo wajena? Ya ce wallahi law kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata Muhammadin yadaha. Wallahi da a ce Fatima ce da nafi kowa, nafi son ta fiye da kowa, ta yi sata, wallahi sai na gutsure mata hannu. Don haka babu shiga haddin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Yahuda ɗabi'a su idan talaka yayi abu sai a zartar mai hukunci, idan wani babba yayi sai a ƙi zartar mashi hukunci. Don haka babu wannan a musulunci ga haddi, haddi kacce. Amma abin da ba haddi ba shugaba yana iya yafewa. Kun gane? Shine ai shine haddin, ai kisa haddi ce. Ka gane ko? Kuma shugaba bai yafe maka laifin wani saɓanin law ɗinmu. Mu yanzu criminal case idan shugaba bai da interest, kana ji kana gani ƙila ko a kashe maka ɗan uwa ko wani abu, ina daidai? In shugaba bai da interest sai ya ce bai da interest, ya jaye wannan. To a musulunci babu wannan. Both criminal case da civil case duk kai as wanda aka cuta kana da haƙƙi. Amma bambancin civil case da criminal case har wayo ga musulunci shine shugaba ko da ka yafe, shi shugaba shi ke protecting ɗin hakkin Allah. Kana iya cewa to yanzu mu wani da ya kashe mana ɗan uwanmu bisa da gangan yayi, mun yadda shi ba mu diya. Sai shugaba ya ce to yalle wannan hakkin ku na a ba da diya, amma shi kuma hakkin Allah, kun gane ko? A za mu yi mashi ta'aziri. Don haka akwai hakkin Allah na farko ya ku ga hakkin ku, sannan Allah ya ce kada shi yayi, me ya kamata a yi mashi? To don haka shi shugaba shi ke protecting in hakki na Allah. Ko in kun yafe naku, to akwai hakki na Allah wanda shugaba ake expecting ya yi wannan. Don haka shugaba bai yafe haddi. Abinda ɗaya ke yafewa abin da bai da hukunci. Kun gane ko? Abinda doka ce aka saka ta ƙasa domin wadda musulunci ya yadda. Yanzu musulunci ya yadda ƙila cewa a wannan dokoki da ake sawa na hanya, ka bi wannan hanya bisa ga kuskure, aka ga lalle kuskure ne, aka gano cewa kai abin nan ba, duk da cewa ga law jahilci ba hujja ba ne. To a nan idan shugaba ya ga dama ana iya yafe maka, a ɗaga maka hujja a abin nan naka. Kun gane ko jama'a ko? Haka amma yanzu bai yiwuwa yanzu 'yan ta'adda ƙarara ga ɗan ta'adda wanda ya kashe maka uba ka san shi, sai shugaba ya ce to an ba su shi kenan an yafe musu, ba zai yi ba haka. Amma generally ɗan ta'adda ba a san wa ya kashe ba, shugaba yana dama ya ce to abin nan ya yafe musu. Yanzu irin 'yan ta'addan nan da ake kamuwa, ba a san wa da wani ne suka kashe ba. In yanzu wani ɗan ta'adda za a kama shi ce ni ni kashe wani, ni ni kashe wani, to ba shugaba bai da dama ya yafe musu sai an kashe shi. Amma an kama shi kawai yana ta'addanci yana abin nan, to wannan yana under discretion na shugaba, yadda ya ga dama ya shi mashi. Wannan kenan. Muna tare ku? To yanzu na tambaye sun yi abin nan sai mu tsaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To ya yawa ko lokaci ko? To shikenan. To malam kai ka fita. Bayan sallah sai ka zo. To bari mu fara da wannan. Bismillah.
Malam, kan maganar miskini da kai magana.
Na'am.
Mutum ne bai da abincin da zai ci a shekara. Amma ya mallaki dukiyar da ta fi wannan. Shin miskini ne a da haka?
A ba miskini ba ne. Ai abin da ake ne ba wai aha. Wa'e ce ma wannan miskini. Ai mutanen da ake cewa ko da yanzu ne ake samun rokash, masu kuɗin da kake ji ana magana asset ne ake magana. A can da babu kuɗi fala-fala da kake gani irin wannan. Da wahala ƙila a gari guda ka iya fitar da mai miliyan 1. Amma asset ake magana. Ya aka ce mai dukiya, Ai yanzu ne mai wa'annan takaddun cikin banki ya zama mai kuɗi. Da abin da ake quantifying a gano kai mai kuɗi ne, gida nawa kake da shi? Kun gane ko? Gona nawa kake da ita, dabbobi nawa kake da su? Kun gani? Muna magana da wani kwanan baya, ba Bahaushe ba ne, cikin masu kiwo ɗin nan. Aka zo, wasu sun zo su abinci, malam ƙyale su, su zaton su yadda suke gani. Ni na shiga aka je police station, ina tausayawa a yi mashi afuwa da Allah dan abin nan, a yi haƙuri. Kun gane? Tsakanin waɗanda suka shiga gonarsu suka abin nan, a gani me ya ci su, kuma 'yan sanda suna son abin nan. Ya ce malam ƙyale su, ba dai sun ƙi haƙuri ba. Ya ce wala wannan dukiyar da kake gani, wannan dukiyar da kake gani ko rabinta babu nan, a kasa ɗaya bisa uku, bisa goma babu ta. Su ne matsayata. In ko ka gane shi a nan 5,000 bai da su, amma mai kuɗi ne. Kuma haka ne, yana da shanu su 500. To don haka dukiya ta kuɗi ba ita ce abin nan ba, asset ɗin shi ake magana. Ko a can da abin da ake kirgawa asset ake magana. Dan shi ne kake gani ko a zinari ana magana mai kuɗi, zinari ake faɗa, dan su ne asset ɗin fa. Ka gani? To, saura nawa? Bismillah, shawara ko?
Akramakallah,
Yi sauri lokacin matin. Na'am.
shawara ne akan tunda dai mutane suna ƙoƙari ana organizing majalisi, ina ganin zai hana malam idan aka zo wani maudu'i ya ɗan buƙatar a sanar da mutane kamar nan maganar zakka ɗin. Malam ya ɗan yi wani abu kamar kind of kamar hand out haka. Kuma ina nufin yadda za a ɗan fayyace wa mutane haka.
Akan me?
Akan misali akan maudu'in abu kaza da muka yi karatu abu kaza, ga yanda breakdown ɗin abubuwan yake kaza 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 kaza.
To Allah ya sa mu dace. Shawara ce ya kawo game da magana da muka yi akan zakka cewa ko a yi hand out da abin nan. Abubuwan duk suna nan cikin littattafai, mutane ne ba su karantawa. Ka gane ko? Da kowane language kake gani, amma irin lakcocin nan da kake gani a gayyato wani malami nan wani ya fi mai sauƙi. Ka gane? Wani ko kuma akwai abin da ko ka yi shi a takarda ba a gane shi. Yanzu matsalar gado. Yanzu matsalar gado. Ai gado yana na abin nan, amma ko ka ɗauka, kun gane, ko ka ɗauka ka abin nan ba ka iya fayyace dalla-dalla, za ka iya dai ya zama kana da basic, kana da general abin nan concept, amma haƙiƙani yadda yake ciki, kun gane ko jama'a? Yanzu sun ɗauka raba gado kawai a raba abin nan ba shi wani ba shi kawai ba ne abin nan. Matsala ta gado akwai issue. Yanzu akwai wani gado da muka raba, ana magana, suna ta magana cewa a zo a raba wannan kashin abinci, ba shine fa abin nan kawai aikinmu da za mu yi ba nan. Shin wannan dukiyar wa ya kamata a ba gida na kaza, wa ya kamata a ba gida na kaza? Wannan yaran custody ɗinsu wa zai ɗauka? Kuɗin da suke da su wa za mu ba custody wanda zai abin nan? Wannan shine abubuwan da ya kamata abin nan, ba wai kawai ka zo ka ba su formula ba a watsa kuɗi abin nan. To ka ba da formula, wannan yana da 1 over 3, wannan yana da 6 o abin nan, ka ba da, ba a san mata ina za a fitar da ba. Baban ya bar miliyan 300. Jiya jiya ne zo waje wani alƙali yana nan yanzu haka, dan ya ce min zai zo. Jiya jiya samu wasu abin nan, babansu ya rasu fiye da shekara 10 ko kamar ka ce shekara 15, amma har yanzu suna abin nan ba a raba gado. Don haka ba magana ce ta formula ba fa, ba magana ce ta magana ta formula, tana nan cikin Suratul Nisa'i. Amma wisdom da yadda za a yi a haɗa kan jama'a ɗin, wanda yake so ya cuta, yadda za a gane a je gida dalla dalla, wa za a ba gida na Asokoro, wa za a ba na Maitama, wa za a ba na Kado Estate, wa za a ba na Jayi, wa za a ba na Mabushi, wa za a ba na abin nan can cikin ƙauye cikin Kwatami. Ya za a yi a kwatanta adalci? To nan ne aiki yake. Don haka ko ji an ce raba, ka ɗauka wai formula ɗaya ce. Kun gane ko? Don haka shi ma wannan raba zakat ba shi ɗaya ba ne. Don haka a zo a majalisi a zauna shi ne fi. Tambaya ta ƙarshe. A'a, mun ce kai haƙuri.
Ai na ƙaro ne malam.
A'a, in ta ƙare shi kenan, bari mu haɗu. Kada kai ko har waya kana bugowa. Eh?
Na ƙaro ne.
To jama'a lokaci yayi, tunda shi kenan.